Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Darasi na biyu a karatun littafin sunan na al-Imam An-Nasa'i rahimahullah. Yau muna 17 kuka ce ko? 17 ga watan Rabi'u al-Awwal, jira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, daidai da watan ya albashi 13 ga watan 10, hijira tana da shekara 1000, miladiya 2022. A babi na nawa za mu tashi? Babi na shida ko? Babu ma ja'a, babun fil iksari fi siwak, babin da yake bayanin mutum ya yawaita asuwaki. Siwak shine asuwaki, al-iksar shine yawaitawa. قال أخبرنا حميد بن مسعدة وعمران بن موسى قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا شعيب ابن البحباحي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثرت عليكم في السواك. ها؟ قد أكثرت عليكم في السواك. حميد ibn Mas'ada shine malamin da Imam Nasa'i yake rawaito wannan hadisi da gare shi da Imran ibn Musa, su biyu kenan, har zuwa ga Anas ibn Malik. Anas kuma yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: qad akthartu alaikum, qad haqiqa tabbas, akthartu alaikum, na yawaita akan ku, fi siwaki, wajen yin aswaki. Ma'ana akthartu alaikum ay balagtu fi takriri talabihi minkum, na kai matuƙa a wajen neman ku rinka yawaita yin asuwaki. Kenan sai zamanto wannan babi ne na kwadaitarwa, kamar Annabi na kwadaitarwa ne alaihi salatu wassalam cewa mutum ya yawaita asuwaki saboda abin da ke gare shi na fa'idodi da kuma unhwani na duniya da ma na lahira. Saboda ya gabata hadisin baya cewa yana tsaftace baki, sannan kuma yakan kawo yarda ta Allah maɗaukakin sarki. Malami al-Imam an-Nasa'i a nan shine Humayd ibn Mas'ada al-Bahili al-Basri, saduqun min al-ashara. Wannan malami ne wanda yake saduq a tabaka ta 10. Wa Imran ibn Musa, da kuma Imran ibn Musa Abu Amr al-Basri, shi ma saduqun ne min al-ashara. Qala, su biyu din suka ce haddathana Abdul Warith ibn Sa'id al-Anbari maulahum Abu Ubaida, wanda thiqatun thabtun rumiya bil qadri wa lam yathbut anhu. Waɗansu malamai sun jiye shi da aƙidar ƙadariya, amma lam yathbut, wannan bai tabbata ba. Wannan yana daga cikin ababen da za a gani a littafan jarhu wa ta'dil, ya cewa na rumiya bil irja'i ko rumiya bil qadri ko abin da ya kama da haka. A rayuwa ta ɗan adam wani lokaci ba ka rasa tuguma, wani ya tugume ka da biɗa alhali ka barranta daga biɗa ɗin, wani ya kakaba ma wata aƙida alhali ba taka bace. To wannan ma an kakaba mai, suka ce ɗan ƙadariya ne, amma da malamai suka bibi diddigin suka ce la, lam yathbut zalika, wannan bai tabbata ba cewa ɗan ƙadariya ne. Kamar yadda al-Imam Abu Hanifa waɗansu suka ce ya ƙulu bi khalqil Qur'an, wai yana ce al-Qur'an makhluq ne. Imam Ahmad aka tambaye shi game da wannan, ya ce wannan bai tabbata ba a wurin mu cewa Abu Hanifa yana da aƙidar cewa al-Qur'an makhluq. A lokaci ɗaya wannan zai sha hankalinka cewa kada ka tugumi a mutum akan shakku, yana tsammani ko kuma kan kirdado. In gaji an tugumi mutum, ce a baka hujja, me dalilin da ke nuna haka. Idan ta tabbata sai a hukunta shi da abin da ya dace. Abdulwaris ibn Sa'id al-Anbari thiqa ne, thabt kuma basariyun. Qala, yace haddathana Shu'aib ibn al-Bahbahi, ibn al-Habhab kai, afwan, ibn al-Habhab.
Shu'aib ibn al-Habhab. Shu'aib ibn al-Habhab al-Azdi Abu Salih al-Basri, wannan shi kuma thiqa ne min ar-Rabi'a, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala qad akthartu, qala alayhi salatu wassalam qad akthartu alaykum fi as-siwak. قال المؤلف رحمه الله: باب الرخصة في السواك بالعشي للصائم. Kuna jina da kyau? قال المؤلف وقال النسائي: باب الرخصة في السواك بالعشي للصائم. أخبرنا قتيبة بن سعيد. In muka ce qala a wajen babun fi siwaki bil ashiyi lis-sa'im, to in muka ce akhbarana duka yana ɗauka ba, ko ba mu ce qala ba, qala ɗin ta farko ita ce ke aiki. In muka dawo kuma muka ce qala akhbarana Qutaybah ibn Sa'id, har yanzu wannan ma yana yi, la ba'sa. Babu rukhsati fi siwak, babin da yake bayani kan an yi sassauci wajen yin asuwaki bil ashiyi da yamma da marice, lissa'imi, wanda yake mai azumi. Me ya kawo wannan babi? Ha? Me yasa bai ce yin asuwaki da asuba ko yin asuwaki da rana ko yin asuwaki da dare? Sai ce babu rukhsati fi siwaki bil ashiyi lissa'imi, ga mai azumi. Ha? Arma. Nan Malam Nasa'i rahimahullah yana so ya yi raddi ne. Kun sa akwai wanda suke cewa mai azumi bai asuwaki da marice. An fahimta? Mai azumi sai su ce baya asuwaki ai da marice. To shine Imamun Nasa'i sai ya zo ya kulla wannan babin dan ya yi musu martani, ya nuna cewa da marice ba mai asuwaki, mai azumi yana iya yin asuwaki. Tayyib, bar mu ji dalilin shi. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Abu Hurairah yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, laula an ashukka ala ummati, ba dan kar in tsananta ba akan al'ummata, ya ce to la'amartuhum bis siwak, da na musu umarni su rinka yin asuwaki inda kulli salatin, a wajen kowace sallah. To ina dalilin Imamun Nasa'i babu rukhsati fi siwaki bil ashiyyi lis-sa'im? Nan ba idan can azumi ba mai. Ha, me alakar babin da hadisin? Inda kulli salatin shine ma'anar alakar hadisin da babin. Da aka ce in ba dan kara tsananta ma al'umma ba, da an yi asuwaki wajen kowace sallah. Misali la'asar da marice ne yayi. Ha? In ka zo za ka yi sallar la'asar, kana da yancin ka yi asuwaki ko baka da? Kana da yanci. Wato ko kana da azumi ko baka da azumi, duk sallolin nan guda biyar, kafin kowace sallah kana yin asuwaki. Kenan ko mai azumi kake a lokacin sallar la'asar misali, kana iya kai asuwaki. To ta nan ne Imamun Nasa'i ya hararo wannan dalilin, shi yasa ya ce babu rukhsati fi siwaki bil ashiyyi lis-sa'imi. Wanda wannan babu yana daga cikin babukan da Imamun Nasa'i malamai suka jinjina mishi sosai, suka ce ya nuna cewa yana da istinbati kuma malami ne mujtahidi, ba kamar yadda waɗansu suke cewa ba ɗan mazhabar Shafi'iyya ne ko kuma abin da ya kama da haka. Balla wannan lokaci akwai malamin da ya rubuta littafi, in ban manta ba risala ce ta doktora ma, ƙa'idodi ko masail na usulul fiqh wanda suka zo a cikin babukan da Imamun Nasa'i yake kullawa. Laula ana shukka ala ummati, ba dan kar in tsananta ba akan al'ummata. Wannan hadisi yana nuna cewa yana daga cikin ababen da Annabi yake lura da su alaihi salatu wassalam a cikin addinin da ya zo da shi. Yana daga cikin ababen da ake lura da shi wajen shar'anta hukunce-hukunce, korewa mutane tsanani. Duk abin da yake tsanani ne ba a iya shi, to a cikin musulunci babu tsanani. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa laula an ashukka, ba dan kar in tsananta ba.
Da na yi umarni. Kenan mi ya hana shi ya yi umarnin? Tsoron tsananin. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wannan ita ce ka'idar musulunci. Sannan malaman usulul fiqh suna da wata ka'ida, suka ce duk inda annabi yayi umarni alaihi salatu wassalam, to wannan umarnin wajibi ne, sai dai in mun samu dalilin da ya ɗauke umarnin daga wajabci zuwa mustahabbanci ko wani abu na daban. Ina suka samu dalilin wannan ka'ida? Malamai suka ce yana daga cikin dalilansu akwai wannan hadisi, dan ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak, da na yi musu umarni. Inda ya yi umarnin da zai zamanto mai kenan? Zai zamanto wa wajibi. A wannan hadithin inda kulli salatin, a waɗansu hadithan inda kulli wudu. Kenan ko dai zamanto za ka yi asuwakin a wajen kowace sallah, ko ya zamanto za ka yi asuwakin a wajen kowace arwalla. In ka zo kahin arwalla ka yi asuwaki, kahin arwalla sai ka yi asuwaki. In ba ka yi ba kahin arwalla, kana in ka zo kahin ka yi sallah sai ka yi asuwaki. Ko ka yi arwalla an jima, daga baya ka zo kana son ka yi sallah, kana iya ka yi asuwaki a lokacin. Wannan duka yana daga cikin ababen da wannan hadisi ke karantar da mu. Shi yasa Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu yakan zo masallaci yana da asuwakin shi rataye sarkahe ga kunne. Ya aka yi ikama, kahin ya yi sallah sai ya hiddo ya asuwaki, ya asuwaki, sannan ya maida sai ya yi sallah. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد، قتيبة بن سعيد أبو رجاء الثقفي البغلاني wanda ya gabata a gare mu. An Malik, Malik ibn Anas, imamu daril hijira, Imam Malik dai da aka san shi da cewa shugaban Malikiya, wato shugaban mazhabar Malikiya, al-Imam Malik ibn Anas. Nan ba Anas ibn Malik ba ne baban shi, na akwai masu wannan wahamin, ya ce Malik ibn Anas sai ce kenan dan sahabin Annabi ne Anas ibn Malik. La, al-Imam Malik daban, Anas din daban, wancan Anas ibn Malik kuma daban. Duk da wannan shi ma sunan shi Anas ibn Malik, Malik ibn Anas ibn Malik ne, ibn Abi Amir al-Asbahi. Ai shi ma Malik ba zancen cewa fiqa ko ba fiqa ba, wannan ai ma'rufun, al-ma'ruf la yu'arraf. An Abi Zinad, daga Abi Zinad. Waye Abu Zinad? Abdullah ibn Zakwan al-Qurashi, Abu Abdurrahman al-Madani, thiqatun faqihun, malami ne wanda amintacce ne, masani ilimin hadisi, sannan kuma malami ne faqihi. Kun san ba a cika samu irin wannan ba, ka samu mutum faqihun muhaddith, ko dai ka samu muhaddithun sirf, malamin hadisi ne tsantsa, ko ka same shi faqihun sirfun. Amma waɗanda suke haɗawa bainal fiqhi wal hadith, to wannan su ake cewa fuqaha'ul muhaddithina, wanda kuma su ne khairul fuqaha, mafi alkhairin malaman fiqhu, irin su al-Imamu Malik wanda ga fiqhu ga hadisi. Irin wannan lokacin namu irin su al-Imam Ibn Baz, faqihun wa muhaddith fi nafsi al-waqti kenan. Abi Zinad kenan. An al-A'raj, daga al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz Abu Dawud al-Madani, wanda wannan thiqatun thabtun alim. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Idan aka zo magana kan sahabbai, babu zancen cewa wai thiqa, hafizun, dabit. Su sahabbai ba su buƙatar wani ya yabe su a yanzu, su Allah ne ya yabe su. Nasu tasu taskiyar daga saman saman bakwai take, a Ƙur'ani ake karanta ta, a hadisi ake karanta ta. Da haka sahabbai dukkan su adilai ne. Da haka yau kai ba su buƙatar yabonka, wato ba su buƙatar yabonka. Abin da nake nufi da wannan, wai ba su buƙatar sai kai ka yabe su sannan a ce mutanen ƙwarai ne. A'a, yanzu alamar da muke gane ma kai mutumin ƙwarai ne shi ne mu ji kana yabon su. In baka yabe su ba to faɗuwa za ka yi, ka tashi daga zama mutumin ƙwarai, ka zama cikin mutanen banza kenan. Wannan isnadi na Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira shine isnadin da Imam al-Bukhari rahimahullah yake cewa asahhul asanid an Abi Huraira. Isnadin da dukkan isnadai inganci daga Abu Huraira shine kace Abu Zinad, aiwa, Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira. Kamar yadda ya ce a silsilatu zahabiyya, ita ce Malik an Nafi an Ibn Umar.
Kaga wannan isnadin mai tsadar shi ma al-Imam Malik rahimahullah yana riwaya da shi. Babu siwaki fi kulli hin. قال أخبرنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى وهو ابن يونس عن مسعر عن المقدام وهو ابن شريح عن أبيه أنه قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. إمام النسائي يتي بابن da yake nuna as-siwaku fi kulli hinin, ana yin aswaki a kowane lokaci, wato da sahiya ne ko da mareci, da dare ko da yamma, a kowane lokaci. Ya koro hadisi da isnadi har zuwa ga Aisha radiyallahu anha. Aisha aka tambaye ta, wanda waye mai tambayar kenan? Shuraih. Shuraih yake tambayar Aisha radiyallahu anha, yake ce mata Annabi alaihi salatu wassalam idan ya shigo gida da mi yake farawa? Bi ayyi shay'in kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yabda'u, da mi Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana fara idan dakhala baitahu, in ya shigo a gidan shi. Kaga labarin cikin gidanka wa za a tambaya? Mutum biyu ake tambaya, matanka da yaran gidan. An fahimta? Akwai ababen da yara za su iya hararo su, su gano, su fahimta, ko 'yan aikin da ke cikin gidan. Akwai abin da ko a cikin gidan kuma dole sai matarka. Shi yasa Allah madaukakin sarki yana daga cikin hikimar shi da yake Annabi alaihi salatu wassalam maganganun shi da ayyukan shi da ɗabi'un shi dukkan su al'umma na buƙatar shi. To a cikin gidan sai aka ba shi damar ba mace ɗaya ba biyu, mu huɗu aka tsaida mana ko? A to Annabi ba zancen huɗu ba ne, da ya rasu ma tara gare shi, wanda wannan kuma khalisatan laka min dunil mu'minina ne, na Annabi ne kawai, banda mu yanzu. Karka irin na wani wawa da naje ne yake cewa wai masana biyu biyu. A biyu biyu ɗin da wai me ake nihi? Wai biyu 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 za ka yi ta aura, ko kuma wasu sulasa, wai sulasa kai ta uku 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 uku, ruba huɗu huɗu, ya ce kenan can biyu, sannan kuma ga uku, sannan ga huɗu, nawa kenan? A tara kenan. A tara ko? Ya ce to ya halatta kai tara, shi yasa annabin ma ya tara. Ga fassara to wannan fassara ina ganin matasa dai za su aiki da ita ko 'yan son zuciya. Ka san wani lokaci abin da ya shafi ɓangaren mata, da ka zo ka yi fatawa za ka ga mutane sun karɓa. Ai yana daga cikin abin da sa ga shi an ci matasa na shigar shi sosai. To an ce kana iya auren mutuwa ko na minti 10 misali, ko na kwana ɗaya, ko na sati ɗaya. A waɗansu ƙasashen, yadda nan ƙasashen mu za ka ga bakin masallaci ranar Juma'a mata na jejjerawa da yara da tsofi suna bara. To su ma haka mata ke jejjerawa. In an gama sallah ka ɗan rerego da ce liman waccan tami ce to ta zo, yadda ka san karuwa haka za ku yi farashi, a ce auren awa 6. An fahimci wannan? To kaga wannan shi yasa suke samun matasa da yawa. Waɗansu mutu'ar ce kawai ke kai su, in ba mutu'a ba abin da zai kai su shi'a. Tunda shi'a ba wata aya ko hadisin da za a karanta ma zai sa ka gamsu da cewa shi'a addini ne daga Allah. To yana daga cikin hikimar Allah, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya halatta mishi ya auri mace sama da mu guda huɗu ne, in ka wuce huɗu ka shiga haramu. Saboda me? Ababen da Annabi yake a harnace wuna su da kyau. Wannan za ka ga akwai su Aisha cikin matan shi, akwai su Hafsa, akwai su Ummu Salama. Wannan za ka yi tashin sunayen su na zuwa a babin riwaya da kuma hadisai, radiyallahu anhunna. In ya hito waje kuma to ga sauran sahabbai, su Abu Huraira, su Abu Bakr da sauransu. To da aka tambaye Aisha in ya shigo gida me yake fara? Ita ce asuwaki yake fara. Shi ne abu na farko. Miye hikimar wannan? Yana daga cikin hikimar Annabi bai son iyalin shi su ji wani iska da bai da daɗi da gare shi. An fahimci wannan? Yawwa. Kun san mu maza so da yawa muna tsanantawa a ce mace kazama, mace kazama. Ko malamai suna wazi zaka ce mace kazama, mace kazama. To shi namijin ba kazami ne? Akwai maza kazamai su ma sosai. Akwai wanda za ta ce ma da kyar take iya kwanta da shi wuri ɗaya.
Yana warin hamata, ba wanka, kazami ne, kaza kaza da sauransu. Yadda kuke son mata gayu, haka su ma suke son maza gayu. Yawwa. قال أخبرنا علي بن خشرم، علي بن خشرم المروزي ثقة، a tabaka ta al'ashira yake, sai dai min sigari al'ashira. قال حدثنا عيسى، ya ce huwa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i kenan, dan uwan Isra'il, ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, wanda thiqatun ma'mun min ath-thamina. Yace an Mis'ar, Mis'ar ibn Kidam kenan, al-Hilali, Abu Salamah al-Kufi, thiqatun thabtun fadilun. An al-Miqdam, Miqdam ibn Shuraih ibn Hani al-Harithi al-Kufi, thiqatun min as-sadisa. Bayan sai baban shi wanda shine Shuraihu ibn Hani Abu Miqdam al-Kufi, mukhadramun thiqa, yana daga cikin al-mukhadramuna. Ina ganin ko a darasin da ya wuce mun yi magana kan al-mukhadram ko a wajen Abu Wa'il. Yawwa. Babu zikri al-fitrati, babu zikri me yake a wajen ku? Ban ji ba. Babu zikri al-fitra. Ha? Babu zikri al-fitra. Sannan sai ya zo ya magana kan al-ikhtitanu. A waɗansu nusakha ɗin babu al-fitra, babin da zai bayani kan abin da ya shahi fitra. Sannan sai ya zo ce al-ikhtitanu. Ha? Al-ikhtitan shine yin yanka, a yi ma mutum yanka, kaciya. An fahimci wannan? Me alfitra? Asali da aka ce alfitra, waɗansu malamai na fassara daga cikin magabata sukan ce alfitratu al-islam, fitra kawai ita ce musulunci. An fahimta? Ko kuma alfitra a nan sai ya zama to abin da ake nufi ta alkhilqa. Shi yasa Sindi yake cewa, ya ce wal mura, ya ce bi kasri al-fa'i bi ma'na al-khilqa, wa hiya al-muradu, wal muradu ha huna fi sunnati hiya as-sunnatu al-qadima allati ikhtaraha Allah lil anbiya. Abinda ake nufi da fitra a nan ita ce sunna ce da dadda wadda Allah ya zabar ma annabawa ita. Faka'annaha amrun jibilliyun futiru alaiha, kai ka ce al'amari ne wanda haka Allah ya halicci mutane a kai, wanda kowa ya yarda da wannan abun, kowa yana ganin kyawun shi, kowa bai ganin munin shi. To wannan shi ake ce ma fitra a wannan babin. An fahimci wannan? Kenan ɗabi'u ko kuma waɗansu sunnoni wayanda suke daɗaɗɗu ne, wanda Allah ya zaɓar ma annabawa su, wanda Allah ya zaɓar ma annabawa su. Tunda asalin kalmar alfitratu ɗin an ciro ta ne daga fatara. Shi kuma fatara shine me? Alfutur shine alkhalqu wal ibda' wal ikhtira, kirkiro abu. An fahimci wannan? Wato dai abin da ake so a taƙaice a ce ma nan ana magana ka alfitra. Mice ce alfitra? Ita ce su ne waɗansu sunnoni wanda da daɗu ne tun da, wanda Allah ya zaɓan ma annabawa su, annabawa suna a kansu. To na farko sai aka ce al-ikhtitanu. Al-ikhtitan shine yanka, yin kaciya. Kaciya ga namiji a lokacin da ya kai ga balaga wajibi, amma ta ɓangaren yaushe kamata a yi mai kaciya, wannan ba wani nassi ingantacce da ya nuna. An fahimta? In a sati na farko za a yi mishi yanka, in ya zamanto satin nan na farko zai cutar da shi, ya yi mai a bari ya ɗan taso kahin dai ya balaga ya zamanto an mishi yanka. Saboda in ya balaga ba a yi mai yanka ba, akwai matsala. Don wannan lallabar ko fatar da take kewaye da al'aurar shi, in ya hitsari, hitsari bai zubowa duka, yana iya laƙewa a ciki, yana akwai raguwar shi. To kaga in ya zo ya yi arwalla, ya zo ya yi sallah, ba maki na cikin sallah tsarin ya rinka zubowa. An fahimta? Kenan da haka shi abun nan yanka ga namiji wajibi, amma ga mace ba wajibi ba ne. Ga mace makruma ce, karramawa ce da darajantawa. An fahimta? Saɓanin wanda suke inkarin yi ma mata yanka. Wani lokaci masu wannan inkari suna ganin abin da arnawa ke yi wa mata ne na yanka, sai su yi mai hukunci guda. Alhali yadda musulmai ke yi mata yanka ba haka irin na arnawa yake ba. Wanda za ka ga wani lokaci katuwa shekara 25 an zo an bashi ta, an ce yanka za a yi mata. Wannan fauda ce da sauransu.
An fahimci wannan? Yawwa, yankan da na musulmai da nasu ba ɗaya bane, kuma yana da fawaid ga hatta mace, yana saita me ake cewa saitin sha'awar mace. قال أخبرنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب ابن المسيب عن أبي هريرة عن رسول الله عليه الصلاة والسلام أنه قال: الفطرة خمس: الاختتان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظافر ونتف الإبط أو نتف الإبط. Wannan babi, wannan hadisi da malai kawo a ciki, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ababe na fitra guda biyar ne. An fahimta? Amma nan da aka ce alfitratu khamsun, ba ana nuhin guda biyar kawai ba ne. An fahimta? Wannan adadin la mafhuma lahu. Nan dai Annabi ya kididdiga guda biyar. A wani hadisin ma cewa ya ashrun min alfitra, akwai ababe guda 10 suna cikin fitra, kamar yadda zuwa Sahihu Muslim da sauran hadisai. Tayyib, sai Annabi ce al-ikhtitan, yi wa mutum kaciya, wato a yi mishi yanka. Wal istihdad shine aske gashin mara. Al-istihdad ma'ana shine isti'malul hadid fil anati, mutum yayi aiki da ƙarhe wanda ake aske mara da shi. An fahimta? Wa qassu sharibi, rage gashin baki. Wa taqlimul adafir, taqlimul adafir shine cire kwamba, horce, akahi. Duk ana gai da Hausa ko? Akwai masu cewa kwamba, akwai masu cewa horce. Waɗansu suka ce horce suna nuhin akai hor, wani kuma in ya ce a waɗansu a Hausa suka ce horce suna nuhin ɗan yatsa. In ka ce zo yanke min, zan yanke ma horce ne, zai ce a'a, za ka raba shi da ɗan yatsun shi ne, ce akai hor za ka yanke. An fahimta? Waɗansu kuma su ce akahi, duka ana gai a Hausa. Wa qassu sharib wa taqlimul adafir, natful ibti. Me an natfu? An natfu shine cirewa. Haka lafazin nan ya nuna, mutum ya sa hannu ya rinka cirewa misali. Ba dole bane sai ka cire din wada hannu, amma haka zahirin hadisin ya nuna, in kana iyawa sai ka cire, in baka iyawa kuma kana iya sa ma'aski, abinda zaka askewa da shi ka aske, almakashi da makamantansu. Bala yanzu an ma ci gaba, akwai waɗansu sinadarai, budur da sauransu, wanda in ka sha su kayan a ce mai ya karkaɗe ya zube da kanshi. Duka akwai irin wannan. Tayyib, qassu sharib, rage gashin baki. Yana daga cikin kazamta mutum ya bar gashin baki, wannan kazamta ce. Wani lokaci ga mutum ya yi shi har ma ya lankwaso, wani ma har za ga yana mirɗe shi haka. Kun ba kuma bane wallahi, koyi da kahirai ne. Tunda su Yahudawa ba su cire gashin baki, ba su taba shi, kuma ba su taba gemu. Wannan Yahudawa kenan, duka biyu ba su taba. Nasara kuma sai suka aske gemu, sai suka bar gashin baki. Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo duka sai ya saba musu, ya ce ku bar gemun ku, kada ku taba shi, gashin baki kuma ku rage shi. A waɗansu hadisan kuma ya ce a aske gashin baki. An fahimta? Shi gemu ba a taɓa shi, gashin baki kuma kana da zaɓi, wanda ta ce magana sahihiya, kana da zaɓi ko ka rage shi ko kuma ka aske shi gaba ɗaya. Waɗansu malamai sukan ce ba a aske shi gaba ɗaya, ragewa ne ake. Waɗansu malamai kuma su ce a'a, ba ragewa ne ake yi ba, aske shi ake yi gaba ɗaya, saboda waɗansu lafuzan na hadisi sun nuna al'ihfa shi ne a aske. Amma abin da sahihi haɗa hadisan shi ne kana iya rage gashin baki, kana iya aske shi, duka biyu kana da zaɓi. Tayyib, nan al-Imam an-Nasa'i ya rawaito ne daga hadisin daga malamin shi al-Harith ibn Miskin, wanda yake al-Qadi al-Misri kenan, thiqatun faqih. Akwai salo da za ku ga Imamun Nasa'i zai yana rinka aiki da shi a wajen riwayar daga Al-Harith ibn Miskin. Ya ce akhbarana Al-Harith ibn Miskin qira'atan alayhi, ya ba mu labari shi malam Al-Harith ibn Miskin qira'atan alayhi, ana mai karatu wa ana asma'u, ina ji. Ba shi ke karatun ba, shi Al-Harith ba shi ke karatun ba, An-Nasa'i ma ba shi ke karatun ba, wani ke karatun, Imamun Nasa'i yana ji. Asali Imamun Nasa'i hadisan da ya samu daga Al-Harith ibn Miskin ya same su ne ba a baya shigowa a majalisin, baya shigowa a majalisin. Kamar misali ga masallaci, sai ya tsaya a waje bakin ƙofa ko bayan bango, yana jin abin da ake gayyana saurare. Me ya kawo wannan? Waɗansu malamai suka ce Al-Harith ibn Miskin ko rashe abin da ya shahi kamar da Imamun Nasa'i ya zo ya majalisin. Kun san Imamun Nasa'i mutum ne wanda ya taso a cikin ni'ima, za ga yana sa tufa masu kyau, sannan kuma duk iri kaza yake ci ko zabo. Zuhudin kenan malam. Ka sa akwai wanda yake ya tsawai tsoron Allah wai shine kullum ka ci garin ka sha garin rogo, a rinka karkaro ma kamzo kana ci. A Imamun Nasa'i kashi yake ci da zabi. To da ya zo majalisin Alharis ibn Miskin, da ya gan shi da wannan shigar, kamar sai ya zama to hankalin shi bai kwanta gare shi ba. Ya zaɗin leƙen asiri ne. Kun sa aljasus aiko ɗan leƙen ajan sekere wannan masu zuwa ɗaukar rahoto, sai bai yarda da shi ba. Da haka sai bai ba shi damar ya zauna a majalisin shi ba. An fahimta? Waɗansu kuma malaman sukan ce shi Imamun Nasa'i ne bai amince da ya zauna a majalisin ba saboda wasu matsaloli da malamai suke kawowa, sai ya ga bari ya rinka tsaya daga baya yana saurare. Kun san wani lokaci a majalisi ba a rasa ajin sai kare ko? Yawwa. So da yawa za a ga masu wa'azinmu da ɗalibai da malamai, za ga mutum ya ta hauka a mimbari ko ya ta hauka a majalisi, wai shi yake kawai lahiya launi. To aje ajan sekere na nan duniya, Allah ba yana da ajan sekere ba? Ba akwai mala'iku ba masu zuwa suna rubutawa? Duk abin da ka san ba za ka iya gayin shi ba, kana jin tsoron hukuma ta yi. A to me yasa za ka yadda ka gaye shi Allah ya sa a rubuta? In dai abin baya da kyau, kana tsoron gayin shi bala'i ne ko shari'a ba ta yadda da shi ba, ai ko a cikin ɗaki ne kai kaɗai, bai kamata ka gaye shi ba, bai kamata ka gaye shi ba. Eh. قال يتي أخبرنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن وهب. وأنا ابن وهب وانا عبد الله ابن وهب المصري أبو محمد شيما الفقيه، ثقة حافظ عابد. Bayan haka ya ce an Yunus ibn Yazid al-Aili, wanda thiqa ne, yana daga cikin rijalu kutubi as-sitta kamar yadda Abdullahi ibn Wahab yake. An Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, wannan an yi ittifaqi kan jalalar shi, kan cewa imami ne. Sannan an Sa'id ibn al-Musayyab ko ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyab malamai sukan yabe su ce sayyidu tabi'ina, shine shugaban ma tabi'ai, shine shugaban tabi'ai. Saboda me? Saboda yana da mutum ne mai ilimi sosai. Surukin Abu Huraira ne. Wato Abu Huraira ya aure yar shi, sai ya ce an Abi Huraira ko daga Abu Huraira. Kun gane yana riwayar nema daga surukin shi Abi Huraira. Kun sa akwai wanda suke tsammanin Abu Huraira bai yi aure ba. A lokacin da yake tare da Annabi bai yi aure ba, don lokacin ana ta neman ilimi. Akwai lokacin da neman ilimi bai baka damar ka yi aure, akwai lokacin da yana bai baka damar ka wuce mace ɗaya, akwai lokacin da bai baka damar ka wuce mace biyu. To shi Abu Hurairah bai ma yi auren ba ne gaba ɗai, sai da Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, sannan lokacin Abu Hurairah ya aure. Babu taqlimil azafir, babin da yake nuna cire al-azafir, wanda shine kwamba ko kuma aka yi ko harshe. Qala akhbarana Muhammad ibn Abd al-A'la qala akhbarana al-Mu'tamir qala sami'tu Ma'maran يقول عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa khamsun min alfitra, ababe guda biyar suna daga cikin alfitra: qassu sharibi, rage gashin baki, natful ibti, cire gashin hamata, taqlimul adhafir, yanke horci, wal istihdad, da kuma cire gashin mara, wal khitan, da kuma yin kaciya, wato yin yanka. In kun lura wannan hadisin shi dai ne hadisin da ya gabata, ba su da bambanci, sai dai a wajen me, a wajen jeran takalmomin. Wancan ya fara da al-ikhtitan, Sannan istihdad, sannan qassu sharib, sannan taqlimul adafir, sannan natfu al-ibt. Wannan kuma ya fara da qassu sharibi, sannan natfu al-ibti, sannan taqlimul adafir, sannan al-istihdad, sannan kuma al-khitan. Wancan na baya Imamu Nasa'i ya rawaito shi daga malamin shi al-Harith ibn Miskin, wannan kuma ya rawaito shi daga Muhammad ibn Abdul A'la. Da isnadi na baya da wannan isnadin dukkan suna haɗuwa ne zuwa ga az-Zuhri, dukkan suna haɗuwa ne ga al-Imam az-Zuhri. Muhammad ibn Abdul A'la as-San'ani thumma al-Basri, bayan shi sai wa al-Mu'tamir ibn Sulaiman kenan at-Taymi, wanda thiqa ne, yana daga cikin kibaru tasi'a. Bayan shi sai Ma'mar da yake cewa sami'tu Ma'maran, Ma'mar ibn Rashid al-Azdi Abu Urwa al-Basri nazilul Yaman kenan, thiqatun thabtun fadilun. Bayan shi sai az-Zuhri wanda ya gabata, sannan sai Sa'id ibn al-Musayyab, bayan shi sai Abu Huraira. Hadisi biyar mu je ko ya isa a babu natfil ibti, babin da yake nuna cire gashin hamata. قال أخبرنا محمد بن عبد الله ابن عبد الله ابن يزيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي yake cewa khamsun min al-fitra, ababe guda biyar suna daga cikin fitra. Al-khitanu, kun ga a can hadisan bai al-ikhtitanu na farko ko na biyu al-khitan, wannan ma al-khitan. Wa halqul anati, kaga can bai al-istihdadu yake cewa, nan kuma ya ce halqul ana, aske gashin mara. Wa natful ibti, wanda shine mahallin shahid ne, natful ibti cire gashin hamata. Taqlimul azfar, can baya kuma al-azfar ne yake cewa ko al-azfar yawa. Wa akhdhu sharibi, al-akhdhu maimakon al-qassu. Al-akhdhu shine kama wani abu daga gashin baki. Me ma'anar kama? Wato cire wani abu daga gare shi kenan. Da su da alƙasu ɗin duk ma'anar su ɗaya, da su da alƙasu ɗin duk ma'anar su ɗaya. Hadisin kusan abin da ya kumsa shine wancan ya kumsa, sai dai a nan kuma yana rawaito shi daga Muhammad ibn Abdullahi ibn Yazid al-Muqri al-Makki, wanda thiqa ne cikin tabaka ta da ashira. Qala ta haddathana Sufyan, wani Sufyan ne wannan Abu Muhammad al-Makki, Sufyan ibn Uyayna, sai az-Zuhri wanda ya gabata, Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Huraira. Waɗannan ababe da ake cewa mutum ya aske ko mutum ya yanke, ya zo a hadisi Anas ibn Malik yake cewa Annabi ya ce kada su wuce kwana 40. Duk yadda zaka bar aka yanka ko kuma gashin mara ko gashin hamata, wannan kada ya wuce kwana 40. In ka wuce kwana 40 ka saba ma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa malaman fiqh suke cewa da yake ranar Juma'a, Juma'a rana ce wadda ake son mutum ya kwalliya, ya tsafta. Shi yasa wadansu suka ce to ya kamata duk Juma'a ka suke su. Ha, wannan ababin kyautata, ba wai nassi ne ce duk Juma'a ba, amma dai saboda Juma'a Annabi yakan yi wanka a ranar, ya ado, ya yi turare da sauransu, shi yasa suka zaɓi su kuma duk ran Juma'a ya kamata mutum ya yi wannan, sati zuwa sati kenan. Babu halqul ana, babin da yake bayani game da halqul anati, mutum ya aske gashin mara. قال أخبرنا الحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن ابن وهب عن حنظلة ابن أبي سفيان عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الفطرة، يتي أبن الفطرة شيني قص الشارب، رجع gashin baki، قص الأظفار، yanke akai akahi yawwa, wa akhdhu sharibi, da rage gashin baki, wa halqul ana, da kuma aske gashin mara. Halqul ana din shine mahallu shahid din. Anan kuma Nasa'i yana riwaya daga Al-Haris ibn Miskin. Al-Haris ibn Miskin nan yana riwaya daga Ibn Wahab, kamar yadda hadisi na farko yayi riwaya daga wa? Ibn Wahab. Sai dai nan Ibn Wahab yana riwaya daga Hanzala ibn Abi Sufyan, wanda thiqatun hujjatun. Ha, Hanzala ibn Abi Sufyan al-Makki kenan, yana daga cikin rijalus sitta. A can baya an Ibn Wahab ya ce an Yunus, a nan kuma daga Hanzala yake riwaya. Ha, wanda wannan hadisi din shahid ne Ga wancan hadisin da ya gabata, saboda nan Ibn Umar ne yake riwaya, wancan kuma na baya hadisin Abu Hurairah ne. Kina hadisan guda biyu ne, hadisan guda biyu ne. An Nafi', Nafi' maula Ibn Umar kenan ko, Abu Abdullahi al-Madani, thiqatun thabtun faqihun mashhur, yana daga cikin rijal na kutubus sitta. Anna Rasulullahi sallallahu an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: al-fitratu qassu al-azfari. Babu qassu sharibi, babin da yake bayani game da rage gashin baki. Kun ga dai hadisan ne kusan dukkan su ɗaya ne Imamun Nasa'i yake ta maimaita, amma duk inda ya maimaita sai kaga ko ta fa'ida, ko dai fa'ida isnadi, ko fa'ida a matani, ko abin da ya kama da haka. Wato yana da malamai da yawa wanda ya rawaito hadisin daga wannan, ya rawaito hadisin daga wannan, ko ya kare wayar wannan sahabi ya kawo can riwayar, wato jarin shi mai yawa ne. An fahimta? A ilimin hadisi jarinka shine yawan malamanka, yawan riwayoyinka, yawan hadisanka. Nan ya ce babu qassi sharib. Qala akhbarana Ali ibn Hujr qala anba'ana Abidatu ibn Humayd an Yusuf ibn Suhaib an Habib ibn Yasar an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa: man lam ya'khudh sharibahu, duk wanda bai aske gashin bakin shi ko bai rage gashin bakin shi, to falaisa minna, mu dai baya tare da mu. Yawa, sai ya je ne mutanen shi, mu dai ba tare da mu yake ba. Shine ma'anar hadisin. Kaga yanzu wannan hadisin yana nuna cewa mutum kai ta tara gashin baki, a ya saba sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, bal ma kana cikin tashin hankali da barazana. Saboda Annabi ya ce ma wanda bai aske gashin baki ko bai rage shi ba, Annabi ya ce baya tare da mu. Kaga akwai matsala. To ɗoriya akan wannan shine ka aske gemu, ka saba ma Annabi kenan, sannan kun ka bar gashin bakin. To yanzu da ma nasara kake koyi, ga saba ma Annabi alaihi salatu wassalam, ga kamantar da kai ga kahirai, sannan kuma ga wannan magana ta Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan shi gemun nan wai da mutane ke ta askewa, wai nauyin mi gare shi? Har yanzu ni ban taɓa aka ce wanda yana ta yaya ya faɗi saboda nauyin gemun da gare, ko ba haka ba? A wai mutum bai so ya tsufa, to wallahi sai ka tsufa. A meye matsalar in an ce ka tsufa? Meye matsalar tsufa? Meye matsala? Kuma yanzu ku duba da ake ce mutane ku bar gemu, ku bar gemu, ana ta yi ku bar gemu saboda sunnar Annabi ce, sun gagara bari. Amma yanzu da mawaka suka maida shi still, wallahi sai ga samari da gemu mai kyau, ya sharce, ya sha mai, kana tsammanin sunna ce, a shi wani mawaki ne ke koyi da shi. Wannan hasara ce, ka ki koyi da Annabi kai koyi da wani katon banza. Haka lokacin da ake cewa Annabi ya hana tuha ya huce ijiyar kafa, mutane suka kiya, sai illa man rahim rabbuka. Sai gashi daga lokacin da mawaka American ɗin nan, bakaken sakarkarun nan na America da suke sa katon wandon nan tsakiyar kwabri, wani ma kusan gwiwa, duk sai ga matasa suna sawa. Ni na sa na yi koyi da Annabi, irin na Annabi na yi, kana min izgiri. To kai da kai koyi da ɗan luwaɗi ko wani mahaukaci ko wani mawaki, yanzu da ni da kai waye ya kamata a kallawawa? Wanda ya koyi da Annabi ai shi ne mai hankali, shi ne wayayye. Amma za ka ga mutum ya bar koyi da Annabi ya koma yana koyi da kahirai. Kaga mutum da ɗan kunne namiji, ka gan shi da sarƙa. Mu a yadda muka sani a da, in ka ga sarƙa ga wuya to kare ne, kare ne in ya zan karen shi ma, karen ma sai kare shi ne ake sa sarƙa. Amma ga mutum da sarƙa, matasa har sai dai sun yi zaman sa CD wannan, wallahi kaga mutum da sai dai ga wuya, kacacab kacacab kacacab, kamar an sako shi daga mahaukata, an sako shi daga gidan mahaukata. Kaga in rana ta buge shi yana ta walƙiya, dora ba kai wahala. Kaga mutum ya zo namiji ne amma ya sa waɗansu, ya sa munduwa, ya sa menene, ya sa wai duk son birgewa ne. Ya yi aski, ya aske nan, ya aske nan, ya bar wata tukkuwa. Duk wannan koyi ne da kayare wanda bai dace ga musulmi ba. To miye ma'anar falaisa minna, baya tare da mu? Shin ana nuhin kahiri ne? A ba kahiri ba ne, wato bai kan tsari da sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam a wannan babi din kenan. Sahabin da ya rawaito wannan hadisi ne Zaid Ibnu Arqam. Malami al-Imam an-Nasai a nan shine Aliyu ibn Hujrin rahmatullahi alaihi, wanda thiqatun ne hafiz, Bayan shi yake cewa an ba'ana Abidatu ibn Humayd al-Kufi, Abu Abdurrahman kenan, al-ma'ruf bil Hazza, saduqun nahawiyyun rubbama akhta'a. Ƙwararre ne a nahawu, saduq ne, sai wani lokaci yakan yi kuskure a cikin riwayoyin shi. An Yusuf ibn Suhaib, Yusuf ibn Suhaib al-Kindi al-Kufi, thiqa min as-sadisa. Sai ya ce an Habib ibn Yasar al-Kindi al-Kufi, thiqa ne min as-salisa. Bayan shi sai ya ce an Zaid ibn Arqam. Arba lokaci bai ba? Minti 45 daidai. Tayyib.